Yanzu misali ga bidiyo. Wa'yannan su ne burjai cikin nan gurin. Ga su nan. Wato idan muka ce za mu zo farko, kun ga ga Himlu. Afuwa. Ga Himlu nan. Wannan shine Himlu. Sannan ga Sauru, ga Jauza, Sarɗan, Usudu, Sumbula, Mizan, Aƙarabu, Ƙausu, Jadayu, Dalu, Hutu. Wa'yannan su ne burjai. Kaga mai yiwuwa in ka san su a baki, a ido, in ka san su a baki ka iya faɗan sunansu, ai baka san tambarinsu ba. To yana da kyau ka san tambarin. Bayan haka, wa'yannan hoton da na turo muku na kaukabai kun gan su nan. Wa'yannan su ne kaukabai. Kun ga wannan shine na ce mai kamar 4 ɗin nan. Kun ga shine wato Mushtari. Sannan ga wannan Udarit ne da Shams a gurin. Sannan wannan Murik. Ana fahimta? Kun ga wa'yannan za mu ce ba mu saba amfani da su ba. A nan kun ga ga Kamar. A nan kun ga ga Zuhal. Kun gani? Yana da kyau kowa ya san ya tambarinsu yake kafin ya fahimci wai ita wannan hai'a da zare-zaren me take nufi. To amma bari in ɗan yi mana bayani kaɗan ko da a ce ma baka sani ba. Shi wannan zare-zaren, misali, yayin da aka zo aka yi maka magana aka ce akan aure ne, abin da zan yi mana bayani. Misali, sai aka zo aka ce an zo maka da bayani akan aure. To abin da ya kamata ka fara dubawa shine in ka buɗe wannan hai'a ga shi ga zare-zare ka gani, to za ka zo nan gurin ka gani nan gefen. Kun ga ai ga wata kifiya nan, ga wata kifiya nan ga ta nan, ta kanta ya kallo nan gurin. To ita ake kira da ɗali'i. Misali ne mana misali a karatun Ramli, za mu ga cewa karatun Ramli duk tauraron da ya zo ma ɗaya shine ɗali'i. To haka a nan duk wanda ya zo cikin wannan kifiyan shine ɗali'i. Saboda haka a yanzu kun ga Sumbula shine ɗali'i. To shi wannan Sumbula shine wanda ya zo gurinka. Ana fahimta? To shi Sumbula burjin wane tauraro ne? Burjin wane kaukabi ne? Kun ga kaukabin shi Udarit, ga shi ma a gidan shi yake. To tunda maganan aure aka zo, mun san cewa kowane abu ne ɗali'i bakwai ɗin shi shine gidan auren shi. To kenan sai mu ce Sumbula ɗaya, Mizan biyu, Aƙarabu uku, Ƙausu huɗu, Jadayu biyar, Dalu shida, Hutu bakwai. Kun ga kenan gidan Hutu shine shi a can za mu je mu nemo bayanai akan auren da aka zo maka da shi. To waye Hutu? A ina waye kaukabin Hutu? Shine Mushtari. To ina Mushtari yake? Ga shi nan. Kun ga za mu ce ga gidan buƙata nan, ga gidan abin da ake buƙata. To duka ubannin gidansu suna ina? Ga uban gidan wanda ya zo neman buƙata, ga uban gidan buƙatar. Ana fahimta? To he ka auna. Mun san da cewa a tafiyoyi akwai mai kyau, akwai mara kyau, akwai tsaka-tsakiya. To sai ka auna, sai ka ga shi wannan Mushtarin tunda ai shi ne abin buƙatar ka. Ga shi a ina? A Mizanu yake. Kun ga yana afuwa, yana Sarɗan ba Mizan ba. Kun ga yana Sarɗan. Sarɗan kuwa gidan Ƙamar ne. Sannan afuwa, bayan ka nemi biyun nan sai ka nemi Ƙamar. Wato wata kenan, saboda shi ne jigo. Duk wata buƙata za ka neme shi ka ga shi a ina yake, wane hali yake ciki. To akwai halaye, akwai kuma sharafi, hubuɗi, hubali, auji, sahariri, su wajahi, kowane kaukabi kuma yana yin wa'yannan, akwai gidan da zai je. Yanzu kun ga in na ce Mushtari, in muka duba ai a nan ina ga sharafi yake. A nan gurin sharafi yake. Kun ga yana cikin gida, ya zo gida mai kyau.
Kun gani? To sannan a bayan haka za mu ga daga gidan shi tafiyar nawa ya yi. Kun ga karatun fa zai zamo mai faɗi. To amma tunda koyo ake, ɗora mutum ake yi akan hanya ta yadda zai fahimta. Su kuma waɗannan zare-zaren da kuka ga ana wawwatsa su, kun ga yanzu wannan Mushtari ne, wannan ƙamar ne. Wannan doguwar igiyar da ya zaro ta zo daga nan zuwa nan, ita ake kira muƙabala. Wato tafiya bakwai ne tsakaninsu, muƙabala ce. Domin idan ka duba za ka ce, kun ga idan muka ɗauki wata gashi a Jadayu, sai mu duk da yake akwai daraja da suke ci ya zamanto sun fara wannan muƙabala ko muƙarana ko sukudi ko waye ko shi wata gashi yana cikin burjin Jadayu, sai mu ce kaga Jadayu ɗaya, Dalwu biyu, Hutu uku, Himlu huɗu, Sauru biyar, Jauza shida. Kun ga bakwai ko? Tafiya bakwai. To duk wanda kaga ya zaro igiya haka ta taho, to tafiya bakwai ne. To kuma akwai abin da za ku lura da shi, za ku ga ga wani angle, sannan ga wani square, sannan ga wani star. To yanzu in muka ce angle ɗin nan shi ake kira da taslisi, shi kuma wannan tarbi'i ne, wannan tasdisi. Wannan ina mana bayani ne tun da da yawa daga cikin mu karatun Ramli suka yi. To wannan igiyar in an zaro ta tana nufin tafiya mai kyau da kuma mara kyau, abin da take nufi kenan a taƙaice. To saboda haka 'yan uwa sai mu mai da hankali, wanda kuma za ku ga a jikin kaukabi za ku ga ga wata R. To akwai wani hali da kaukabi yake shiga zai ringa ruju'i, yana komawa baya. Wannan hali ne wanda gaskiya sai a hankali, wanda kun ga kamar ga Zuhal nan yana yin irin shi. To wannan dai shine, bari na bar haka bidiyon zai yi tsayi.